Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024. Ga mu mun sake lalubo Sola na autan dan, wato gashi mun sake lalubo Autan Auta na Ɗan Bunza. Dan da muka tattauna da shi a kwanakin baya. To Autan Auta, kafin in gaya maka saƙon da zan gaya maka, ka kalli masu kallo ka gaishe su.
Assalamu alaikum 'yan kallo. Assalamu alaikum 'yan kallo kudu da arewa da gurma, da fatan kowa ta cikin ƙoshin lafiya. Yau ta ranar Laraba, to Allah ya mana alkhairin da yake cikin ta, shirin da yake cikin ta Allah ya raba mu da shi. 'Yan uwa kudu da arewa da gurma da kowa da kowa, ina mai fatan alkhairi.
Sola, ka san mun ce auta kai autan auta, ka san an ce ƙoƙarinka a harkar wasa shi yake sawa kaga duniya ta san ka. To ganin ƙoƙarin da kake yi, ka san ba zan ce da yawa wasu suna kira suna cewa za su saye ka, za su saye ka. To akwai babban mai gidanku, ko in ce mai gidanmu gaba ɗaya, shi ne Alhaji Ali Mai Zinare. Ya ce kai ba na saida ba ne. Ya ce kai ba, ya ce in kuɗi ne suna da kuɗin da za su, ya ce kowa ya reni nasa. To ya aiko maka da kuɗi yanzu naira 50,000, ya ce a baka ka sha ruwa. Ya ce kuma duk sanda za ka yi wasa za su taya ka da addu'a, addu'o'i da komai da komai, saboda suna so su rene ka ne ka zama makwafin, ka zama gwani a arewa, kuma ka ɗauko hanya. Ya aiko maka da kuɗi naira 50,000, ya ce a baka, ya ce a bawa Shagon Amadi naira 5,000 saboda ajin da za a yi masa. Ya ce a bawa Sola na Autan Ɗan Bunza naira 5,000, ya ce a bawa Ɗan Yalan Tula naira 5,000, ya ce a bawa Alhassan naira 5,000. Alhaji Aliyu Mai Zinare shi ne aiko da wannan saƙo Gwagwalada. Ya ce Jamus ne su, ba jama-jama ba ne. Jamus ne ba miss. Ya ce yana kallon wasanka kuma yana ganin irin ƙoƙarin da ka, ya ce ka ci gaba da ƙoƙari, in Allah da zaka zama wani abu, kuma za su yi bakin ƙoƙarin su wajen su ga sun taimaka maka a wannan wasa ka zama wani abu. Me zaka ce wa kafin in baka wannan kuɗi? Bara in baka wannan kuɗin da shi Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko a baka, gashi dafe. Ka ɗaga duniya saƙon da Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko maka naira 50,000.
Gaskiya ne, gashi nan Alhaji Aliyu Mai Zinare ya turo min saƙo na 50,000. To na gode, na gode. Kamar yadda ya turo kuɗin nan, Allah ya yarda gida zan tura su, in Allah ya yarda wannan kuɗin za su je gida ne, in Allah ya yarda za a kai wa iyaye su.
Me zaka ce wa Alhaji Aliyu Mai Zinare?
Alhaji Aliyu Mai Zinare mai gidanmu ne, mai gidan jama'a ne gaba ɗaya, gaskiya ne. To na gode, na gode, gaskiya ne. Ni ba siyar da ni za a yi ba, ba inda za ni. Gaskiya ne Alhaji Aliyu Mai Zinare, na gode mai gida, na gode. Ni ba inda za ni. Ina Jamus ɗina kamar yadda na zauna. Ta yamun ni ba kudu ne, to na dawo Jamus, dama ina ra'ayin Jamus tun ina kudu. To na dawo Jamus, gaskiya ni yanzu ba wani inda zan iya zuwa gaskiya.
Alhaji Aliyu Mai Zinare, kaji Autan Auta ya ce ba inda zai je, yana nan kuma yana ci gaba da ƙoƙari, kuma Allah zai ci gaba da biya buƙata a lokacin da zai wasa insha Allah rabbi. Kamar yadda na gaya maka, yaron ya kai wajen wata 2 zuwa 3 bai faɗi ba. To kuma ya ce yana nan yana bakin ƙoƙarinsa, insha Allah rabbi dai a taya shi da addu'a. Saƙonka Alhaji Aliyu Mai Zinare gashi ya zo wajen Autan Auta da naira 50,000 ya kuma, sannan zan kirawo Shagon Amadi shi ma in bashi saƙonsa, sannan Alhassan shi ma zan kira shi da su Ɗan Yalan Tula da Sola na Autan Ɗan Bunza, shi ma Allah da saƙonsa zai isa gare shi. Alhaji Aliyu Mai Zinare, Autan Auta, me zaka kulle min da shi a wannan saƙo da kuma jama'a ma gaba ɗaya?
Gaskiya ne, to abin da zan ce jama'a dai gaba ɗaya masu gidanmu to da iyayen gidanmu dai na dambe ma, to a taya mu dai da addu'a, gashi nan dai muna tasowa, mu yanzu addu'a kawai muke so, in Allah ya yarda za mu baka yanda duniya ya ta san mu yanda ta san kowa, in Allah ya yarda. To kawai mu so muke a taya mu dai da addu'a dai kamar dai yanda dai kuka ji, a taya mu dai da addu'a, in Allah ya yarda addu'a muke so da ikon Allah, in Allah ya yarda za su dinga ganin wasa mai kyau da result mai kyau mai kyau, in Allah ya yarda yana zuwa, in Allah ya yarda.
Alhaji Aliyu Mai Zinare da sauran jamawa, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, Alhaji Baba Katika da sauran duka Alhaji, duka dai da wanda suka ji ma na ambaci sunansu da wanda ba su ji na ambaci sunansu ba, Alhaji Baba Ma'aza Hadeja, duka ina ambata ku. Wannan yaro to gashi nan dai ya taso, tallafin ku yake nema kuma ku ɗaga shi. Allah zai ɗagawa kuma shi ma ku ɗaga, saboda mu ganin ƙoƙarin yaron ne ya sa muka lalubo shi muke tattaunawa da shi, saboda ganin ƙoƙarin sa gaskiya duk inda ya shiga a harkar dambe yana fita lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Alhaji Ali Mai Zinari, Allah ya ninninka maka dukiyarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah kuma ya baka abin da zaka ƙara taimakawa waɗanda kake soyayya da su, Allah kuma ya yalwata arzikinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To jama'a masu kallon mu, ga mu tare da Shagon Amadi. Kamar yadda na gaya muku da farko, shi ma yana cikin wanda Alhaji Ali Mai Zinare ya aiko masa da saƙo na ₦5,000, ya ce a baka saboda ajanka. Alhaji Ali Mai Zinare, Gwagwalada, Jamus, ba mis ba maja. Shi aiko maka da wannan kuɗi ₦5,000, Shagon Amadi, gashi. Me zaka ce wa Alhaji Ali Mai Zinare?
Aliyu, Alhaji Aliyu Mai Zinari mai gidanmu ne.
Mai Zinare.
Ubangijin Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara mai arziki. Allah ya ƙara mai arziki. To ni shawara ta ko godiyar da zani ga Alhaji Aliyu, ko da ya zo ko da bai zo ba. Jama'a kuna gani, bai ma zo inda ma bikin nawo bai ma kai ga zuwa ba. Ya aiko min da 5,000. Ubangijin Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mai arziki.
Alhaji Ali Mai Zinari, Shagon Amadi ya aiko wa da autan auta ₦50,000. Ya aiko da Sola na autan ɗan maza ₦5,000. Ya aiko da Alhassan ₦5,000. Ya aiko da ɗan Yalan Tula ₦5,000. To kai ma shi ya baka ₦5,000. Ka ƙare masa godiya.
Na gode Alhaji Ali. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka, Allah ya yi arziki, Allah ya bunƙasa arziki. Na gode, mun gode.
To Alhaji Ali Mai Zinari, muna godiya. Yanzu Sola zai shigo shi ma domin ya karɓi nasa saƙo ɗin. To masu kallo, ga mu tare da Sola, shi ma zai karɓi saƙon Alhaji Ali Mai Zinare, kamar yadda ya aiko da kuɗi ɗaya bayan ɗaya a rabawa 'yan damben Jamus, tun daga kan autan auta, wanda yaron da ya taso yanzu yana ƙoƙari, ya aiko da ₦50,000 a bashi, ya aiko da 5,000 a ba Shagon Amadi, ya aiko da 5,000 a bawa Sola, 5,000 a bawa ɗan Yalan Tula, 5,000 a ba Alhassan. To haka ga saƙon Sola ma. Sola, Alhaji Ali Mai Zinari ya ce a baka ₦5,000. Me zaka ce masa?
To ni babu abin da zan ce. Alhaji Ali Mai Zinare mai gidanmu ne. Muna ganin saƙonni kala-kala iri daban-daban. Muna godiya, Allah ya ƙara buɗi. Kuma Allah ya tsare, Allah ya kauda idon maƙiya daga kanmu har kanka. Mai gida, mun gode.
Alhaji Ali Mai Zinare, wannan yaron abokin autan auta ne shi ma, kuma shi ma da yana bakin ƙoƙarinsa gaskiya. Don haka a ci gaba da taya su da addu'a, waɗannan yara na Jamus su masu taso su kwafe wani gurbi a Jamus. Da haka Alhaji Ali Mai Zinare, yanzu saura Alhassan, ɗan Yalan Tula ya tafi gida, amma insha Allah rabbi ko dai in aika masa ko kuma in ya dawo a bashi na saƙon, amma ya je tunda aka masa ado ya je gida zai dawo. To saura Alhassan, ga saƙon Sola nan ya karɓa shi ma. Muna godiya Alhaji Ali Mai Zinare, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya yalwata samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.